Al-Hadith الثامن عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى. رواه البخاري ومسلم. Hadith number 8. On the authority of Abdullah bin Umar, may Allah be pleased with him, that the Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, said, I have been ordered to fight against the people until they testify that there is none worthy of worship except Allah and that Muhammad is the Messenger of Allah, and until they establish the Salah and pay the Zakat. And if they do that, then they will have gained protection from me for their lives and property, unless they commit acts that are punishable in Islam, and their reckoning will be with Allah. Al-Bukhari and Muslim. Hadisi na 8. An karɓo daga ɗan Umar, yadda Allah tabbata a gare su, cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, an umarce ni dan in yaƙi mutane har sai sun shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma cewa annabi Muhammadu manzo Allah ne, su tsaye da sallah, su ba da zakka. Idan suka aikata wannan, to sun tserata daga zubar da jinanensu da dukiyoyinsu sai dai da haƙƙin musulunci, sannan sakamakonsu na ga Allah Maɗaukakin Sarki.